Najeriya ƙasar mu fatan alheri. Kuma daga ƙarshe ina yaba wa gwamnan Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, mutumin arziki, mutumin kirki, mutum mai kula da talakawansa, mutum mai kula da al'ummarsa, mutumin da yake mutunta 'yan jama'iyya da mutunta jama'iyya. Yanzu gashi shi wannan SAN ɗin Malami da ita shi ba zai tafi APC, yadda za ka san akwai lalacewa a tare da shi. Shugaban chapter ɗinsa bai bi shi ba, shugaban ward ɗinsa na APC duk ba su bi shi ba. Kaga tabbatar ba mutumin kirki bane a siyasa. Har ka zo ka ce wa za ka kara da Kauran Gwandu, waye kai? Ina ka ga mutunci a Kebbi da za ka zo ka ce wa za ka kada Kauran Gwandu? Talakawan Kebbi Kauran Gwandu suke yi, malaman Kebbi Kauran Gwandu suke, sarakunan Kebbi Kauran Gwandu suke yi, haka kuma attajiran Kebbi Kauran Gwandu suke yi. Kai kuma banda ma karambani irin na malamai ɗin nan, haka kawai baka ƙware a siyasa ba, duk siyasar sa bata wuce siyasa wata ba, ka zo ka ce wai za ka nemi gwamna, ka je ka ce wai ka tara babura, ka tara menene. Ku idan ya ba ku ku cinye, amma tunda ku masu hankali ne, ba wawayen siyasa ne irinsa ba, kun san Kauran Gwandu shine mafita a Kebbi, mutumin arziki, mutumin kirki, mutumin da isa Kebbi ta ci gaba fiye da tunanin mai tunani, ya zama liman, ya zama kuma na'ibi shi shi kaɗai, ya kyautata yara, ya haɓaka ilimi, ya haɓaka lafiya, ya haɓaka tsaro, duk abin da ka sani ya kawo zaman lafiya Kauran Gwandu. Don haka Kauran Gwandu kuma auduga rimi ce, wasu kowa ya samu. Sannan kuma na gane shi daɗi goma, dukkan ƙashin Kauran Gwandu babu na yarwa. Mutanen Kebbi suna yaba masa, Arewa Media Group tana yaba masa, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai jibanta al'amuran al'ummarsa. Don haka ina tabbatar maka da wasu kwamishinoni nasa, kuma ina wa mai girma gwamna jaje, tunda an ce mataimakin sifika waɗannan 'yan kidnappers sun sako shi. Allah ya ƙara kiyaye mutanen Kebbi, ya kare Najeriya, ya kare mutanen arewacin Najeriya, ya kare jihar mu ta Kano daga maƙiya.